Barkanmu da wannan lokaci, jama'a masu albarka. CoinSwap, wannan exchanger ce wanda insha Allahu za ta ba da abu mai kyau. Da farko gashi nan, kamar dai yadda muke bayani kullum, wato duk inda aka ce maka exchanger ce ta fito sabuwa, sunna ce ta exchanger, duk exchanger da za ta fito sai ta raba kyautan coins ɗinta. Babu exchanger da bata da coins nata na kanta. To kuma duk exchanger da za su fito sai ta raba coins ɗinta na kanta, ta raba shi kyauta kafin a gaba ya zo ya zamanto ya zo an daina rabawa, har ya zo ya kai ya yi tsada da nisa. So wanda za mu duba misalan irin wannan coins ɗin da dama. Akwai irin su wanda popular coins shine BNB. Mun san Binance farkon fitowansu sun raba Binance kyauta, sun raba BNB kyauta, wanda yanzu yana wajen 100,000 da wasu abubuwa da yawa, ko ma kusan 200,000 za mu ce. So haka kuma kamar irin su PancakeSwap, haka irin su Uniswap, duka irin su Polygon, irin su MetaMask, irin su ga sunan dai da yawa, irin su Ethereum da sauransu da ADA, duka yawanci za ka samu coins ne na wasu exchanges ɗin. Wanda in ka duba kamar irin KuCoin ma yanzu in ka duba za ka ga coins ɗinsu yana nan yana ta tashi. So duka wata exchanger dai sai ta fito da coins ɗinta kuma ta raba shi a kyauta kafin daga baya ya zo ya abin nan. To shi yasa wannan su ma CoinSwap ɗin nan yanzu suna rabawa kyauta. Gashi nan in ka duba, "Sign up and claim your 1000 free KST token." Sunan token ɗin nasu kenan KST. So idan kawai kai sign up za su baka kyautan wannan KST ɗin. So shi ne zaka in ka zo sign up kawai abin da za ka yi, za ka sa first name, gashi nan last name, ga email, password za ka creating strong password, shine ya zamanto akwai capital letter, small letter, akwai phone number, sannan akwai character. So daga nan shikenan kawai in ka sa sai ka maimaita shi a confirm password. Ka zo nan ka taɓa cewa "I am not a robot", sai ka taɓa create. Za su tura maka da message zuwa email ɗinka da ka sa musu, sai ka je ka yi confirming email ɗinka. Shikenan kawai ka yi gama komai. So bayan ka riga ka sign up, kana shiga kawai cikin dashboard ɗinka, za ka zo ka ga me yake da suna wannan 1000 KST ɗin sun baka kyauta. So wannan bidiyon idan ka duba description na wannan bidiyon za ka samu link na wannan KST ɗin, na wannan CoinSwap ɗin da za ka yi register. So sa'an nan kuma idan har baka yi mana subscribe a wannan channel ba, ka daure ka yi mana subscribing. So mun gode. Kamar yadda na ce, bayan ka riga ka yi rijista, so in kana so za ka iya tarawa ko dubu nawa ne za ka iya tarawa, kamar yadda za mu nuna a cikin abin nan. Yanzu kuma kamar yadda na faɗa mana, ga shi nan saura kwana 12 kawai, 12 kawai ya rage yau ya zamanto sun fara ICO ɗinsu. So kuma za su fara ICO ɗinsu, ga shi nan sun nuna adadin abin da za su fara, shine za su fara saida shi a 0.0 guda uku sai 5 a inda za su fara saidawa kenan. So za ka iya saya, ga shi nan round calculator, ga shi nan za ka iya fara siya idan sun fara saidawa ɗin. So bayan sun saida a wannan farashin a free sale kenan, gashi nan kamar yadda suka sa round one pre-sale, round one price shine $0.0005. So abin da za su saida kenan. So bayan sun zo sun saida sun gama round one, za su zo su yi round two kamar yadda za ku gani. Za su zo su yi round two shi ma wanda a lokacin kuma ya ƙara tashi. So kafin mu je mu nuna wannan, za ka ga in ka shigo dashboard ɗinka ga inda za ka ga adadin abin da kake da shi. Kamar yadda na gaya mana, za ka iya tara ko guda nawa ne. Za a baka guda 1,000 ne kawai. So idan kana referring ɗin mutane, Za su dinga ƙara maka. Gashi nan, ga wasu abubuwa da za ku duba. Gashi nan smart contract, ga smart contracts ɗinsu nan wanda in kana so za ka iya zuwa ka buɗe shi a Play Store ɗinka. Ga KST white paper in za ka karanta wasu abubuwan da suka shafe su. Ga affiliated reward, shi ma duk za ka PDF ne, za ka iya karantawa ka ga yanayin kyautan da za su yi, sannan kuma da yadda tsarin su. Ga join Telegram, za ka iya joining ta inda za ka receiving dukkanin wasu sababbin abubuwan su. Ga join Twitter, shi ma za ka samu sababbin labarin su a ciki. So sa'an nan idan ka zo ka fara referring ɗin mutane, duk wanda ya rijista da link ɗinka za ka samu 400. Gashi nan level 1 400, level 2 kuma wanda suka yi rijista a yan ƙasan ka kenan, su kuma za ka samu 200. Haka level 3 200, level 4 100, level 5 100. So da haka ne za ka tara, da haka ne kuke ganin wannan. Gashi nan ina da guda dubu goma sha dubu goma menene 179,000, 100,000 ko yaya ne abin yake, 17,900. Gashi nan 17,900. So kai ma za ka iya tara fiye da nawa. So don haka idan ka zo ka duba wani abu a nan, misali akwai wani abu da nake so in nuna mana. Yauwa, kamar yadda na ce zan gashi nan, misali idan ka zo a round 1 ka siya, misali ka siya na $100, mu ɗauki misalin na $100, ka siye shi a 0.0005. So ana gama round 1 aka shiga round 2, wannan fa adadin dala ɗarin da ka sa ya ninku, ya zamanto 0.001, ya zama ya ninku so biyar, ya ninku so biyar kenan abin da ka sa a round 2. Ana zuwa a round 1, ana zuwa round 2, kawai ya ninku ya zama so biyar duk adadin abin da ka sa. Ana zuwa round 3, wannan abin ya ninku ya kai so shida. Gashi nan za ka same shi a lokacin kuma suna za su sayar da shi 0.002. A round 4 kuma ya ninku zuwa so bakwai, so bakwai gashi nan. A nan kuma ya ninku zuwa so nawa kenan? Takwas. Gashi nan. So a round na biyar shine za su gama pre-sale, daga nan za su yi listing ɗin shi a exchange su, daga nan kuma exchanger za ta fara aiki. So kamar yadda yanzu, to bari ku gani a nan, ku ga yadda mutane suke shiga. So za ka ga 'yan Najeriya mu da yawa. Kafin ka ga ɗan Najeriya guda ɗaya sai ka ga mutane 'yan ƙasashe da yawa. So yanzu wannan yana nuna list ɗin mutanen da suke rijista ne. Kuna ganin wayannan tutocin, gashi nan. So gashi nan yanda yake yi. Har yanzu ba a samu ɗan Najeriya ba daga Russia, Ukraine, Benin, Netherlands, menene Netherlands, Namibia, ga sunan dai ƙasashen da suke ta yin rijista. So da mutum ya yi rijista, kun gani anytime. So yanzu an samu ɗan Najeriya guda ɗaya, gashi nan ɗan Najeriya ya yi rijista. Bari mu duba Michael, sunan shi Michael Anini. So gashi nan mutane ne suke ta rijista duk sakan, mutane ne suke ta rijista kawai suna samun wancan airdrop ɗin. So kai ma kar ka tsaya, kai ƙoƙari ka samu abin da ka samu yanzu. In kun gani gashi nan lokacin da suke rijista, ga lokutan nan suna tafiya. Ga wani ɗan Najeriya ya ƙara yin rijista, gashi nan Aniya Bita a menene Abasi. So gashi nan mutane ne suke ta shiga wannan abin yanzu, kowa roshi ne ke yana samun abin da yake samu. So kai ma ka yi ƙoƙari in kana so ka ƙara samun ilimi a kai, gashi nan ka shiga wannan option ɗin, ka shiga wannan layi ukun, ga abubuwa nan da yawa da duk za ka karanta abin da ya shafe su. Yanzu bari ku gani, ga kun ga wannan coins ɗin, shi ma da haka aka fara raba shi. Wannan gashi nan na coins na PancakeSwap, gashi nan yau yana $4 har da wani abu. Yanzu a ce ka samu wannan guda 1,000 naka da ka samu, ka bar shi har ya kai irin yadda wannan ya kai $4. So ka duba fa, dala ya zama $4,000 kenan. So yanzu in ka duba kuma, in ka duba wani, ga duk wa'annan yawanci na wasu exchanges ne, duk wa'annan na wasu exchanges ne yawanci. Bari mu gani Ga na, bari mu ce Uniswap. So ga Uniswap shi ma ga shi nan yana $9. So shi ma da haka aka fara shi. So yawanci coins, duk wasu exchanges, yawanci haka za ka ga sun fara. Yanzu in ka duba ka ce KuCoin token, shi ma ga shi nan yana $10. So duka wa'annan a haka a haka aka fara su. So don haka kada mu tsaya mu yi wasa, mu yi rijista kuma mu tara abin da ya kamata mu tara. Naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar, na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.